Ya dage rigarta daidai saitin zuciyarta, ya sa hannunsa ya danna da ƙarfi. Tuni ta saki wata irin ajiyar zuciya ta fara tari. Gaba ɗayansu farin ciki ya gama baibaye su. Ya kasa ɗauke hannunsa daga wajen, ya tsura mata ido. A hankali ta buɗe idonta suka tsarke a na juna. Inna tuni ta bar wajen don murna, ta tafi sallah ta yi godiya ga Ubangiji, dama da alwalarta. Shi yasa idonsu cikin na juna suka ƙura wa juna ido. Sam ya kasa ɗauke idonsu daga kanta, ita ma haka. Gaba ɗaya zuciyarsu ta sarƙe da ta juna. Wata muguwar shakuwa ce ta ƙwace mata. Da hanzari ya miƙe da gudu ya ɗebo ruwa a randa mai ɗan ƙaran sanyi, ya ɗaga ta a jikinsa ya sa mata kofin. Take ta cafke kamar Allah ne ya aiko ta. Da ƙyar ya iya cire kofin, aiko yana cirewa ta rushe da kuka tana kiran Hassanata, "Don Allah ki dawo gare ni, kar su cutar min da ita." Hankali a tashe ya miƙe, hankalinsa ya gama tashi. Ina zai ganta ko don farin cikinta? Kuka take kamar ranta zai fita. Inna ce ta fito ta zauna a kusa da ita ta fara yi mata a hankali ta ce, "Haba diyata, ki haƙuri, komai zai daidaita, komai zafi maganinsa Allah. Hassanata, yi shiru kawai, maza tashi ki sallah, komai ki gaya wa Allah, kin ji?" Ta kama ta suka nufi bayi. Umma duban duniya ta yi wa Na'ima amma babu ita babu alamanta. Ƙarshe da ta kwashe kayanta ta rankata kaf kawai ta durƙushe ta yi a wajen ta saki kuka. "Ni'ima, kin cuce ni, kin baki cuci kai baki cuce ni ba, kin cuci kanki. Ina takaici fitowarki daga tsatsona, amma ba zan miki baki ba, kuma ba zan bar ki ba, ba zan ma miki baki ba, kar bakina ya kama ki. Baki isa ki saka min wani ciwo ba da na sani Allah ba zai ɗaura min ba. Za ki dawo wannan gidan da kika ƙi shi, a sannan zan nuna miki ni ce na haife ki, ba ke ce kika haife ni ba. Allah ya ganar da ke kuma ya tsare ki, ko dan darajar 'ya'yanki kar ki watsar da su ya zame musu abin gori a kansu. Don ba dai ni ba." Ta miƙe ta share hawayenta cike da tausayin rayuwar da Ni'ima ta zaɓar wa kanta. Gefe guda tausayin jikokinta take yi, inda ta gode wa Allah suna hannun mahaifinsu, shi yasa hankalinta ya ƙara kwanciya. Don ita ba haka ta yi wa Na'ima tarbiyya ba. Tabbas wannan wayar ita ce ta lalata mata rayuwa. Allah ya gyara mana. Amin. Nusu ce ta gyara zama. "Na yanke shawara a kanku." Suka gyara zama. Ta me fa? Ta kalle su ta sheke da dariya. "Fim za ku fara." Mimi wata durowa ce daga kujera. "Wallahi anti na fara fim, Daddy kashe ni zan yi." "Wallahi Mimi baki da hankali. Ashe ke maƙaryaciya ce? Duk kunnan soyayyar da kike faɗa wa babanki na mikin, ashe ta ƙarya ce?" Mimi ta murmushi. "Wallahi Daddy na mugun son mu. Yana sakar mana kuɗi, amma wancan ɗan iskan ne ya ɓata komai da ya gaya masa mun je hotel. Shi yasa ya tsane ni, kuma ta mamma ta yi masa ƙarya. Ya je duba na bana nan, ya ga an kawo ni a mashin. Shi yasa in dai yana gari na fi son na hau napep." "Ya isa da Allah. Duk mai sauƙi ne. Ke ma babarki za ta iya miki baki. Abin da za a yi shine zan kai ku wajen malamin da zan sa a yi muku aiki ya ɗaure musu bakinsu ga baki ɗaya. Suka sheƙe da dariya. Sai Anti Nusi, amma kin kawo shawara, cewar Ni'ima. Dama matsala ta Umma, amma tunda haka ne an gama. Amma ta ina za mu fara shiga fim? Ba mu san kowa ba. Nusu ta mata wani irin kallon ma baki da hankali. Akwai Nazir, director ne guda, kuma ana rushing a fim ɗinsa. Yaro na ne, zan sa ya san yadda za a yi. Dan yana ganin girma na. Wannan ba matsala ba ne ba. Wani ihu suka saka. Anti, kwanan nan za mu zama celebrity. Wow, amma na ji daɗi anti, cewar Mimi. Dama tsoron Daddy nake yanzu. Ki tashi mu tafi wajen malamin. Ta sheki da dariya. To sarki azarbaɓi, kya bari in shirya ni ma in ƙimsa ko? Sai mu je. Kwanan nan za ku faso gari ku fara jin ku a ƙasashen duniya. Yanzu za a ajiye sauran star a fara rububin ku, musamman ke Mimi, ga kyau ga ki yarinya ƙarama, dole a ɗibi gara. A nan suka sheƙe da dariya. Wata dariya ta sake tsuntsura mata da shi ta gama shaƙa ya mazo dab da ita. To, da wa kika dace idan ba ni ba? Ni ne daidai ki, na san komai a kanki, amma ke baki san waye ni ba. Saboda haka zan fanshe ki daga hannun Oga Isa. Zan aure ki kuma ke ce zaki haifa min kyawawan 'ya'ya irin ki masu kyau, kin ji baby na? Takaici da baƙin ciki ne su suka cika mata zuciya. Ta ma rasa me za ta ce masa, kawai ta fashe da kuka. Amma wallahi ka gama cutata a duniya. Duk duniya rasa wasan aura sai tantirin ɗan fashi, wallahi ba zan taɓa auren ka ba. Da na aure ka gwara na mutu ba aure a duniya. To daga ganin sarkin fawa ma Sai miya ta yi zaƙi. Ta fece majina saboda kukan da ta sharɓe mata. Ya tuntsire mata da dariya. Hassana, ko kin ki ko kin so dole ki aure ni, dan kallo ɗaya na miki na ji idan ba ke zan iya mutuwa. Gara ki taimaki kanki na aure ki ko ki daina yawon bariki ki huta wa rayuwarki. Ki dan amince, kina amincewa zan san yadda zan yi na fita da ki daga gidan nan na aure ki. Haske suka ga ya gauraye ɗakin. Oga Isa ne a tsaye ransa a matuƙar ɓace. Tunda na ga baka nan na san kana nan. Duk maganar da ka faɗa a kunne na. Nagode sosai gagare. Kai masoyi ne na haƙiƙa. Kai kuma yadda ka ci amana ta har kake ƙoƙarin yaudara ta. Na yarda kai amma ka ha'ince ni. Ni zan baka zaɓi biyu. Ko ka furta a gabana baka santa ba, ka tsane ta ba, ka bar min gidana ka da ƙungiya. Ko kuma idan ka ki zan maka azabar da baka taɓa ɗanɗana irinta ba. Zan ma azabar da sai ka gwammace mutuwa da rayuwa. Sai na gana ma azaba mai raɗaɗi da tsayawa a rai. Ya ƙarasa kusa da ita, na san kina so na Hassana. So don haka ki kula min da kanki. Abu ɗaya zaki bani mu koma kamar da. Wannan sirrin na da kika ɗauka, idan ba haka ba ke ma kin san sauran zan aika a kamo mun yar uwarki, a gaban ki zan kashe ta. Kin ga kin zama ke kaɗai kenan. Dole ki aure ni. Kit aka katse wutan ɗakin, ɗakin yayi duhu, ko tafin hannunka ba za ka iya gani a ciki ba. Ihun hakimi take ji yana tashi, haka ta ji an maida ɗakin an garkame gaba ɗaya, hankalinta ya gama tashi. Me suke masa ne? Me ya musu daga ya ce yana so na? Ba na san shi. Dan Allah ku rabu da shi. Ji ta yi ta kuntata zuciyarta kamar za ta fashe. Ta fashe da kuka, ba abin da take ji sai yadda yake tsotsar bakinta. Kuka ta ƙara saki mai ƙarfi. Me hakan ke nufi? Kuka take sosai na tausayinsa, gefe guda tunanin ƴan uwarta ya rufto mata, ta saki wani irin ihu na tashi hankali. Husaina ta, kar ku kashe min ita. Zan baka komai da komai, dan Allah dan Annabi. Bayan Husaina ta yi sallah, da ƙyar inna ta lallaɓa ta ta sha lemu. A daren ta ce sai ta tafi gida, amma suka ce ta yi haƙuri zuwa gobe ta ɗaure ta kwana a gidan. Amma sam ta ce tafiya za ta yi neman ƴar uwarta. Tambayar duniya ta ce bata san ko su waye ba suka sace ita. Ashiru ya ce su kai ƙara police station. Ta yarda da wannan shawarar tashi. Ta wa inna godiya suka yi sallama. Ashiru ya buga Napep direct ta ce ya kai ta state CID. Suna zuwa bata wani sha wahala ba saboda shugaban wajen ta san shi, saurayin Hassananta ne. Bata sha wahala ba ta samu ganin sa, ta sanar da shi komai da ita da Ashiru. Tun daga abin da ya faru hankalinsa ya gama tashi dan yana mugun son Hassanan. Nan aka ɗau statement ɗinsu, ya lallaɓa ta ya ba ta haƙuri ta je gida. Ita ma ta zauna a ga Hassanan ya kasance tana gida. Tabbas Husaina akwai abin da yake faruwa, ke ma ana nan ana bibiyar ki. Ungo wannan, ki je ku yi sayayya ki wuce gida, za mu dinga waya duk yadda ake ciki. Haka ta masa godiya tana hawaye suka fito Sahad Zero ya kai ta duk abin da take buƙata ta siya ba dan ranta ya so ba. Ashiru banda haƙuri da lallaɓata babu abin da yake yi sai nusar da ita da rayuwar da yake yi. Ta fashe da kuka. Banda kowa a duniya daga ni sai Hassanata. Haka muka taso, ita ce uwata, ita ce ubana, mun wahala sosai. Ita ke reno na har girma na. Ba ta bari na yi kuka kamar yadda bana bari ta yi. Ban taɓa neman abu na rasa daga gare ta ba. Haka ni ma ko me take so zan mata, amma ban san me wa wasu ba suke sace ta ba. Ta ƙara rushewa da kuka mai tsuma zuciya. Wani wawan birki ya ja yana jan numfashi hankali saboda tashi hankali kukanta shi yake damunsa. Ki haƙuri dan Allah, insha Allah Allah zai bayyana ta. Ba dare ba rana zan taya ki neman ta. Na gane motar, zan dinga bin hanyar ko zan ganta. Murmushi ta masa na jin daɗi ta goge hawayenta, zuciyarta ta bata umarnin haka. Ya ja Napep ɗin ya kai ta har ƙofar gida. Sai dai da shi ya shigo amma ya ce dare ya yi shi 12 ta wuce amma zai dawo ya ganta gobe. Sai sannan ta tuna jakunkunan mu, au na manta. Daga sit ɗin yayi ya fito mata da su ya miƙa mata ta karɓa, ta zaro key ɗin ta buɗe. Ya sa kayan a soro suka yi salama ta rufe gidan suna da wuta. Haka ta shiga gidan gaba ɗaya zai ta gidan na mata zafi kamar zai riko mata. Kuka ta fashe da ita ta durƙushe a tsakar gidan. Allah kai ne Allah, Allah ka taimaki yar uwata, Allah ka kuɓutar da ita. Ba mu musu laifin komai ba ya Allah, mu masu laifi ne a gare ka. Allah ka yafe mana, ka zama gatan mu, ba mu da kowa sai kai, da kai muka dogara ya Allah. Allah na yi alƙawari daga yau na bar wannan mummunar sana'ar ta bariki. Allah na yi maka alƙawari ka dube ni ka bayyana min yar uwata. Ƙarfe 2 suka shirya tsaf a tare. Mimi ce bata zo da kaya ba, don haka na Nusi ya sa sun mata cif kamar nata. Gidan malam na bakin haure Suka nufa, suna zuwa suka tarar da layi, haka suka yi haƙuri har layi ya zo kansu. Suka ga wani mutum ne a zaune akan buzu ɗan firit da shi. Ke ba kya ce shine tsibibin malamin nan da ake masa layi ba. Nan suka zauna, ya kama kaɗe-kaɗe da karkaɗe-karkaɗe. Duna yana gaishe ku. Muna amsawa malam. Ga turawa a gefe suna gaishe ku, suna miƙo muku gaisuwa. Duk mu ma muna godiya malam. Su kan gaba ɗayansu sun tsorata. Nan ya gyara zama ya soma bayani. Ai na san da zuwanki. Gantali ta yi min bayani. Ta sheƙe da dariya. Yanzu har ta sanar da kai zuwan mu? Ya wani wangale baki shi wai dariya tsakani da mutane. Tsakaninmu da mutane akwai amana saboda ba kya wasa wajen zubar musu da jini. Haka ne malam, yanzu to meye abun yi? Wannan aikin ya fi komai sauƙi a wajensu. Su za su yi, amma fa ita wannan, ya nuna mini, babanta yana da ɗan zafi amma yana da sake da addu'a, ya fi sawa a yi masa, za mu hau kansa. Ita ko mahaifiyarta ba mu da matsala da ita. Ke kuma, ya nuna Na'ima, ba za ki taɓa tanƙwara mahaifiyarki ba, mutanenmu ba za su iya aiki a kanta ba. Ta riƙe addu'a, ga zama da alwala, ga yawan zikiri da nafila, saboda haka ba abin da ya fi shine ki yi a gabanki kawai. Ta tsince ki kin fara yin, kin ga babu yadda za ta yi da ke. Sun ji daɗin maganarsa. Ta ce su jira ta a waje. Suka fito, ta gyara zama. Ni ka san buƙata ta a yanzu, namiji bai taɓa burge ni ba malam, namiji bai taɓa ban sha'awa ba sai wannan mutumin. Duk yadda za a yi so nake na mallake shi, na yi yadda nake so da shi. Na yadda da hakan kuma ba ƙyale su zan ba, dan ita ma ta min tab akwai gagarumar matsala kuwa, cewar malam. Matsalar ita ce bashi da wasa da addu'o'i ko kaɗan, ba wani shaiɗani da ba zai taɓa kusantarsa ya yi nasara a kansa ba. Abu ɗaya ne zai yi nasara a kansa, dole sai dai a raba shi da matarsa. Saki malam? A'a, ba saki ba. Za su yi nesa da juna ne. Za mu tura da mahaifiyarsa lalura, ita kaɗai ce ‘yarta mace. Za su tafi jinyarta. Idan suka rabu zai shagala da addu'a. To a lokacin zaki amfani da wannan damar ki je gidan, akwai abin da zan baki. Ki shafa a jikinki, idan kika yi wa ‘yarsa dabara kika samu dama sai ki yi tsirara. To shikenan, buƙata za ta biya. Ba jira zai afka miki, ke kuma daga nan kin gama mallake shi. Ta yi dariya, kin gama da shi Hasabibiya. Can ijan. Lalle. Malam akwai wuya. Ta yaya zan je gidansa har na yi tsirara bayan neman ‘yarsa nake yi? Ta yaya ma hakan za ta faru? Ka dai san da shawara malam. Ke dakata. Ba na son hauka. Abinda Duna bakin Iblishi ya ce kenan. Kalli nan, ta leƙa wani kwano, wata mata ce kwance, shamɓar ido ta zaro. Boka, wace ce wannan? Ita ce mahaifiyar matarsa kenan. An gama. Kuna zuwa gidan ma za a kira ta sanar mata. Ya sheƙe da dariya. Ya bata wasu ƙullun magani nata da na su Mimin, jikinta na sanye. Ta fito basirarta ta ƙare, tsoro take ji kamar ma ta fasa, amma ina, sheɗan ya riga ya bayyana a jikinta ya mata ƙangi. Suka fito suka tsaida Napep. Malam, Ɗorayi za ka kai mu. Anti, Ɗorayi kuma? Me za mu yi a can? Masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kun.